Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shiri. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Kamal ne kashi na 58. Bismillahir Rahmanir Rahim. To Kabir ma banda aiki da lashin Basma babu abin da yake da kiran samu ta bacci bayan ya bata breakfast. Karfe 12 Mubina ta shirya cikin wani arnan material, riga da skirt, ta yi kyau sosai, wai za ta gida. Kuma jikinta zazzaɓi ne ya rufe ta, zafi rau sai nishi take, idanunta sun yi ja. Kamal zaune yana waya da Sagir. Kamal sai dariya yake jin Sagir ya zauce akan amaryar tasa. Bai san shi mai gabaki ɗaya gare shi ba ma, wato Mubina. Arasuwa ta zauna akan cinyarsa, ta kwanto jikinsa ta ce, "Habibi na, na shirya, 12 ta yi fa, mu je ka kai ni." Kamal idanu ya waro ya ce, "Sage, bari an jima za mu hira, yanzu sweetie ba lafiya wallahi, jikinta zazzaɓi. Ki dai tsinke ki." Rungume ta ya ce, "Sweetie, zazzaɓin ne? Sannu, bari ki sha magani sai mu tafi ko?" Kuka ta saka masa, ta janye jikinta, ta miƙe ta ɗauki jakarta ta ce, "Ah, mu je, zan sha a gida." Ta faɗi tana tafiya ta nufi hanyar ƙofar falo. Kamal ya biyo ta ya ce, "Au, wai ke daga sake ne? Ba ki da lafiya zan bar ki fita? Amarya jiya ta je gida yau sati." Sautin kukan ta ƙara ta ce, "Wallahi sai na je, ba kai kan saka min rai jiya ba." Ta faɗi tana ɗan gudu don kar ya kamo ta. Kamar ya ɗan ƙara sauri ya ce, "Oke, tsaya ki ji sweetie, bisan ni mana, kar ki faɗi." Gudun ta ƙara tana kuka ta ce, "Wallahi dan ka kama ni kamar abin da zai sa ni na mata tafiya ne, to ni yau bana jin feelings." Bata ƙarasa maganar ba ta yi luhu za ta faɗi, ta saki ihu tana cewa, "Ya Allah, sweetie, tsaya kar ki faɗi ki ji ciwo. Ko ki sake min asara ta biyu, wannan karan ba zan yafe miki ba, tunda ganganci ne zan maki abin da baki a zato." Yana kai ƙarshen magana ya gama Bina tsaye cik da kafafun tana kallon sa, ta riƙe ƙugunta. Tsaye yana kallon ta ya sauke ƙato ajiyar zuciya ce, "Sweetie, kawai daman danki ya hargitsa min tunanina ne ki saka ni tashi hankali. Kika yi luhu kamar zaki faɗi ko? To yanzu kuma da kin faɗi din fa?" Ya tambaye ta yana hararar ta, ya ƙaraso wajenta cike da masifa da ke cin ta ja da baya tana murguɗa baki ta ce, "Kar ka iso wajena, babu abin da zaka ce min bayan ka gama cin mutunci nan kana cewa wannan karan ba za ka yafe min ba. Sai ka ce na farko da niyya na zubar maka, dama ba so na kake ba, cikin kake so." Ta faɗi tana dukewa ta fashi da kuka, ta ɗora hannuwa a kai ta ce, "Wayyo ni dai na ga ta kaina, an nuna min bambanci, an fi son cikin da ni." Kamal ya iso da sassarfa ya sunkuya ɗauke da taɗak ya rungume ta nufi kujera da ita. Mutsun take tana dukansa tana kuka. Kwanta da ita ya bi bayan ta ya danne saman kujera. Ihu ta sake tana ture shi. Kamal ya ɗago kanta cikin sigar lallashi ya lanƙwasa harshe ya ce, "Yi haƙuri sweet, wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki. Son ki ya ja nake son cikin jikinki, amma ki daina wasa irin haka. Idan kika faɗi wannan abin ya same ki, ke da ciki na kuma fa." Ya faɗi yana haɗe face ɗinsa yana lashe mata hawaye. Da wani gangame ta tura fuskar sa ƙasan wuyan ta ya shiga lasar fata wuyan ta yana bata kyakkyawan kiss. Cikin kukan sangarta ta ce, "Ni sake ni, bar tsotsa ta tunda baka so na, kuma idan na je gida ba zan dawo ba ma." Kamal ya dago ta ya ce, "Shiru sweet, wallahi ina son ke ma kin sani, oya kiss me." Ya faɗi yana fitowa da harshen sa. Kamowa ta a hankali ta shiga tsotsa da zagaye hannunta a bayansa. Kama mata ya suka shiga shan bakin juna da shafe-shafensu na jaraba. Shiru kake ji Mubina ta bar batun zuwa gida. Kamal ya samu bati sai laliban ta yake yana sakar mata jiki tana zuba masa shagwaba, shi ko yana murzarta da kuma tsotsa. To a ɓangaren Sagir, banda gida da ya je yini guda bai fita ba, sai yamma suka je da surukai da su kamar wanda da ƙyar ya samu Mubina ta bar sa. Ya fita ta ce ba za ta zauna a katon gida ita ɗaya ba. Dodo ya cinye ta. Sai da ya kira Sama da Zakiya suka zo ta bar shi ya fita. Yana dariya dan ya san za ta saba tunda ba da ita zai dinga fita aiki ba. Mubina kuwa tana samun Sama shikenan ta sake jikinta suna hira. Ta kira mama da Umfa suka sha hira, aka bata abla suna sallama ta kira Amra tana mata dariyar mugunta tana tambayar ta jiki. Amra ta faɗa ma Mubina irin waye da ta sha. Mubina har kuka ta yi tana da ita bata kawo budurcinta ba. Sai da Amra ta lalashe ta, ta kira Basma suka sha hira, Mubina tana mata tsiya. To haka rayuwar Amran ta tafi sannu sannu yau har tsawon sati ɗaya. Rayuwar Amaran haka take tafiya. Amra kullum sai ta kuka don Sage ɗan jaraba ne, baya barin da so uku yayi cikin satin. Sai dai yana bi da ita a hankali. Ga tsantsar soyayya da ta gama baibaye shi, yana kula da ita, ya ririta ta, komai shine ke mata ba tare da ya kosa ba. Jikinta ta ji sauƙi sosai, Sagir ya koya mata son sa. Ba ta ƙin su siromin saboda ya san kan mace sosai. A ɓangaren Basma ma da Kabir soyayya suke mai tsafta, ita ma dai sau biyu ya sha romo duk da tana jin zafi ta daure ta ɗauki nasiha mahaifiyarta inda take ce mata kar ta kuskura ta ƙaurace shimfiɗar mijinta, ta daure ta cije ko ba ta jin daɗi, hakan za ta janyo mata kima da daraja a wajensa. Su ko uwayen gayyar ai kun san nasu na daban ne, ba sai na faɗi ba. Yanzu jinya laulayi yake tana masa iskanci kala kala. Yanzu zuwa wajen biki duk suka koma. Amra ce zaune cikin falon ta ci kwalliya da wata riga kaɗan ta fi gwiwarta, ta saki gashin ta har gadon bayanta. Ba ta ji zuwarsa ba sai da ta ji a rungumo ta. Tsorace ta ɗago suka haɗa idanu da Sagir da ya tsira mata idanu. A tsorace ta ce, Masoyi, ka bani tsoro wallahi, ta faɗi tana ƙoƙarin janye jikinta daga nashi. Saboda yanzu zai sauya salon. Ai kuwa ta kuma ta yi rukunkume ta yana sunsunawa ya ce, "Tawan, please, taimako." Maraicewa ta ce, "Sheri, please, bana jin daɗin jikina fa." Bakinta ya cafke fara tsotsa yana riƙe ta, ya sungume ta sama ya rufe bedroom. Amra tun tana nokewa har ta ba da kai bori yawo, a hankali ya dinga bi da ita yanda za ta ji daɗi. Sai kukan shagwaba take masa, haka ya ƙara haukace mata. Kwance saman ƙirjinsa take tana shafa kansa, a shagwaba ta ce, "Habibi na, yanzu sai na koma makaranta ko? Sai na koma makaranta ko?" Ido ɗaya kashe mata ya sumbaci kumatun ta ce, "Eh, bayan kin haihu ba." Kukan sangarta ta saka masa. Kamala ce, "Aya, mu je na shirya ki. Yau yawo za mu gidan Abu, gidan Umfa, gidan Sagir, gidan Kabir. Iye, kaga sweetie yar gata za ta ga danginta." Ya faɗi yana kamo lips ɗinta yana tsotsa. Cikin murna da ce, "Wayyo daɗi habibi na, shi sanya nake son ka." Faɗi tana kisan ɗinsa. Ɗaukar ta ya haura sama ya shirya ta cikin wata ɗanyen shadda ruwan sararin samaniya. Ɗinkin riga da zani shi ma ya saka irin ta, ya ɗaura mata sarƙar gold da ɗan kunne, sa mata abin hannu sosai, ya tsara mata kwalliya, tana runguma a jikinsa. Shi ma ya shirya kansa kayan sirri ɗaya, rungume shi ta ce, "Habibi na, kayi kyau sosai gaskiya. Ka canza kaya kar wata shege ta yaba min mijina." Ta faɗi tana a sakalce tana son saka masa kuka, ta makalkale shi na kallon sa. Kamal ya cicciɓe ta yana cewa, "Oya sweetie, ki ma kin san bana ganin kowace mace sai ke, don haka kar ki damu. Ni naki ne, babu wata sai ke Mubinan Kamaluddin Abubakar kan giwa mai nasara. Ina son ki, bana jin zan iya so wata ko da ƙwayar zarra ne. I love you," ya faɗi bayan ya mata kiss ya fice daga bedroom ɗin yana rungume da ita saman ƙirjinsa. Ƙofar falon ya murza ki don Mubina ta ƙi yadda a kawo mata yar aiki. Kai tsaye yana fitowa wajen rumfar ajiye motoci ya nufa. Mubina lifta saman ƙirjinsa tana jin so da ƙaunar Kamal kamar za su fasa masa ƙirjinta, za su fasa ƙirjinta su fito. Kowa ya ga irin mahaukacin son da take masa. Wata jibgegiyar mota ya buɗe ya saka ta gaba ya zaunar da ita, ya zuge ya zagaya zauna mazaunin direba, ya ja ya nufi bakin ƙaton gate ɗinsa. Kafin ma ya iso, mai gadi ya wangare masa ƙofa. Bayan sun gaisa ya sulala hancin motar sa waje. Yana fita ya janyo ta jikinsa ya rungume a barsa yana driving da hannunsa ɗayan kuwa a jikin Mubina wacce ta tana rumshe idanunta. A hankali ta kira shi, "Kamalu na." Kamala ce, "Na Mubina ta mai ciki, yar fara balarabiya." Yar dariya ta yi a shagwaɓe ta ce, "Kamalu na, cikin ka ya fiye fitina, yanzu ma na fara jin zazzaɓi. Ga kasala, ni dai kamar tausa kafin mu je. Ko ka bar ni a gun mamu na yin haddare." Ta faɗi tana shafa fuskarsa. Kamal ya ce, "Okay, kina nufin idan mun je gidan Amra za ku gaisa ne kawai sai ki fito mu tafi gidan Basma, ita ma ku gaisa, sai mu tafi gidan mu can zan bar ki. Idan kin huta sai ki shiga wajen su mamu ko?" A sangarci ta ce, "Yayi sabibi na mai daɗi." Ya dariya yayi sunkume ta ya mutsune ta a mazaunanta, sai da ta yi ƙara ya ce, "Ga daɗi na nan," ya faɗi yana shafa mazaunanta. Hanta ta tura tsakanin wandonsa ta shafo gimbiya ta ce, "Ga daɗi na nan ne ma." Kamal ya ce, "Sweetie, kar fa ki samu juya a saman titi." Yadda dariya suka tana manne jikin sa, haka yake driving. A ƙofar gidan Sagir ya faki ya kira Sagir ɗin cikin sa'a yana gida ya gama cin daɗi, an yi wanka, suna falo tana kwance a jikinsa suna hira. Sagir ne ya fito ya nufi bakin gate ɗin cikin mota ya gansu ya iso yana bubbuga musu glass ɗin motar. Kamal ya janye Mubina ya ce, "Oya sweetie, mu je, ba daɗewa za mu yi ba." Ya faɗa yana buɗe mata motar, shi ma ya buɗe ya fito, zagayowa ya gaban Mubina hannunsa ta kama ta fito. Sagir ya ce, Su Laila Majnun, sannan ku. Mubina cikin kunya ta ce, "'Yata ya Sagir, barka da rana." Sagir ya ce, "Barka Amar." Su Kamal ya ce, "Yanzu dai mu je mu ba za su kawo mu ba." Sagir ya dariya ce, "Haka fa." Dariya suka shiga. Sagir na cewa, "Wai motar ma ba za a shigo da ita ba ne ba?" Kamal bai ce masa komai ba, murmushi yake. Amra ko zuwa ta kafin su shigo ta shirya cikin doguwar riga ta abaya mai shegen kyawu. Suna shigowa Mubina ta ce, "Ina antin nawa ne?" Sagir ya ce, "Ku zauna tana tafi." Ya faɗi yana nufar bedroom. Kamal ya zaunar da Mubina ya zauna kusanta. Kanta ta kwanta a saman kafaɗarsa ta ce, "Kamalu na, zan sha juice." Kamal ya ce, "Sweetie, a gidan mutanen." Baki ta zumburo ta kama hannunsa ce, "Habibi na, yanzu ne nake jin kishin shan sa." Kamal ya murza lallausar tafin hannunta ya ce, "Okay, bar mata gidan su fito ku." Kai ta ɗaga. Sagir ya iso, Amra na shirya, ya taimaka mata ta shirya, kamo hannunta suka fito, sai tsaburarta yake ta riƙo ta da ce ta ce, "Sheri, please kar ka saka ni kunya wajen ƙanwata, ka ji, don Allah fa." Ta faɗi tana lafiya a ƙirjinsa. Murmushi Sagir ya ce, "Mai chocolate, su ma fa ba kunya ce da su ba. To zan kamanta, amma na ga na mana gwaninta zan manne a bata, kin san bana iya nisa da ke tawan." Ya faɗi na ƙoƙarin zura hannunsa a cikin rigar ta ya jayi tana maidace fuska. Kamar ya ce, "Okay, mu je to." Haka ya kamo hannunta suka fito. Amra kalle yadda ta ga Mubina da Kamal suke manne. Mubina jin tafiya ya sa ta ɗan janye daga jikin Kamal, ta miƙe tana dariya ta ce, "Oyoyo antina." Amra ta saki Sagir ta rungume Mubina cikin murna ta ce, "I miss you ƙanwata, ya amarci?" Mubina ta ce, "Me too antina." Jan hannunta Amra ta suka zauna. Amra ta gaishe da Kamal cike da jin nauyinsa. Ya amsa cikin sakin fuska. Kamal ya ce ma Sagir, "To tashi, matata juice take so." Sagir ya ce da Sagir ya dariya ya miƙe ce, "Abu mai sauƙi," ya faɗi na da farkicin juice mai sanyi ya kawo mata. Kamal ya buɗe mata ɗan murfin ya miƙa mata, ta amsa tana sha. Bayan ta gama, Amra ta ja ta suka nufi ɗakin ta. Mubina tana yaba bedroom ɗin nata, komai mai kyau kamar falon. Haka dai suka saba, haka suka ba junan shawara Wacce za su ƙara riƙe mazajensu da gaske. Sun samu wani awa suka tafi, dan sai da suka sallah azahar gidan Basma suka nufa. A bakin gate Kamal ya tsaya, Mubina ta shiga. Basma tana kwance a falo ita ɗaya. Mubina ta shigo falon da gudunta tana kiran Basma. "Basma, kina ina?" Basma ta miƙe cikin murna, suka rungume juna suna murna. Basma ta ce, "I miss you, Mubina." "Me too." Sakin da ta yi ta nufi kicin ta kawo mata ruwa da lemu da kayan motsa baki. Mubina ta ce, "Wow ƙawata, yayana ya iya kiwo, kin gani kika kyau abinki." Basma ta yi dariya ta ce, "Ai ban kai ki ba, ina wani daɗi abin ne, har yanzu fa zafi nake ji, kullum sai na yi kuka." Mubina ta ce, "Zaki ji daɗi very soon, ni ma haka na sha wuya, duk da an yi ƙofa kafin auren, amma wallahi na sha azaba kafin na saba. Ina yayana ne?" Basma ta ce, "Ya fita aiki, yau ya fara fita, kwana 8 ai amarci ya isa." Dariya Mubina ta suka taɓa hira kafin ta ce za ta tafi. Basma har da ƙwallonta Mubina ta lallaɓa ta tafi har bakin gate ta rako ta. Mota ta shiga, Kamal ya mata ki ya haura saman titi, suna hira tana kwance jikinsa har suka iso bakin gate ɗin su Kamal. Wani ya aka banga masa gate ɗin ya shiga ciki, parking space ya yi parking ya je ya ta yi cin. "Oya mu je, sweetie." Shagwabewa ta riƙe masa a jikinsa ta ce, "Habibi na, kunya nake jin hala sun san ina da ciki." Kamal ya yi dariya ya matse ta jikinsa, ya kai bakinsa sai kunnen ta ya ce, "A'a, ban sani ba, ko na faɗa musu kin yi ciki ne in sanyi idaniyata?" Kukan sangarta ta sakar masa ce, "Wallahi bana so, kar ka faɗa, kunya zan ji. Allah Kamalu na kaji." Kamal ya ce, "Okay." Shiru da kukan sangarta babu hawaye, ya faɗi yana shafa jikinta. Ya duka da kansa ya janye rigar ta shafa, yana shafa shafaffen cikin ta kamar babu dan mutum a ciki. Ya ɗago ta ya ɗaga mata a gida. Dariya ta rungume shi. Haka ya buɗe mata mota ta fito, ya buɗe gefen ɗaya ya fito, ya rufe motar, ya zagayo kama hannunta. Ta fusge ta ce, "Ni dai bana so." Kwaikwayonta ya ce, "Ni dai ba bana so." Baki ta zumburo tana kwakwaɓe fuska. Hannunsa ya haɗe alamar haƙuri ya ce, "To mu je." Jera suka ma'aikatan gidan suna gaisawa da Kamal yana amsa cikin sakin fuska. Garba ne ya so yana masa kirarin da ya saba masa. Kamal ya ce, "Garba, baka gajiya kai kam, ina fitowa." Garba ya ce, "A fito lafiya mijin Balaraba." Murmushi Mubina tana kallon Kamal. Gira ya ɗaga mata da sallama suka shigo falon Umma. Umma tana zaune sama ta yi matashin kai da cinyarta. Umma ta ce, "Oyo diya albarka, sannan ku da zuwa." Ta faɗi tana zaye sama daga jikinta. Mubina ta ƙara sogo Umma ta sunkuya da gaishe da cikin lallabi. Umma ta kamo ta zaune da ita a kusan tana amsa gaisuwa cike da fara'a ta ce, "Ya ƙarfin jikin naki? Sannu diya albarka, Allah ya raba lafiya." Mubina kanta ta sadda cike da kunya dan bata san cewa tana da ciki ba. Rungume ta Umma ta ce, "Me yake so yanzu a girka miki? Ko a miki kunun tsamiya?" Cikin murnar da bata san ta bayyana ta ba ta ce, "Eh Umma." Ta faɗi tana ɓoye kanta a kafaɗar Umma ɗin. Murmushi Umma ta yi ta ce, "Okay, bari yanzu in yi da kaina ko." Kamal ya zauna kusan Umma ya ce, "Umma, wai ni baki ganni ba ne ba hala?" Umma ta zungure shi akai ta ce, "Eh, ban ganka ba ɗin ba. Ta yata nake." Ta faɗi tana miƙewa tana kicin. Sama ta yi dariya ta ce, "Yaya, ni fa na fara gaishe ka amma ka share ni, gashi Umma ta rama ma." Ta faɗi tana dariya. Hararar ta yi zungur Mubina akai ya ce, "Duk ba wannan bace ba ta ƙwace mu Umma ba?" Mubina ta masa gwalo ta ce, "Eh ɗin na ƙwace, kuma ba zan baka kunun tsamiya ta ba." Ta faɗi tana gwalo harshe waje tana masa wani gwalan. Sama ta ce, "Masoya ba?" Kamar ya ce, "Yes, eh Saudiya, ina Anwar?" Fuska ta rufe ta ɗora kanta kafaɗar Kamal ne ta ce, "Yayana ka bari, kunya nake ji." Mubina ta murmushi ta ce, "Sama ki ce kawai yana lafiya, kuna shan love. To miye a ciki?" Kamal ta a baki ya ce, "Miye a ciki ko ni ke cewa gaya min magana ko?" Ta faɗi magana ta faɗi mana na gwabje mata baki. Daga hanji yake hau Mubina, ya faɗi yana janye sama ya miƙe ce, "Allah sarki, bari na kira Umaima mu gaisa, na yi message ɗin ta." Ya faɗi yana zaro phone ɗinsa daga cikin aljihunsa. Ya nufi ƙofar fita yana latsa. Mubina ta miƙe dan sam ta manta inda suke ma, da gudu ta faɗa jikinsa ta baya ta rungume ta ce, "Wallahi ba za ka kira ta ba, Allah sai na yi maganin ku kai da ita, ba zan yadda ba, wallahi ban yafi ba idan ka kirawo ta." Ta idar da magana tana sakin kuka ta shiga kokawar amshe wayar daga hannunsa. Sama ta bushe dariya ta ce, "Umma fito, wallahi Kamal ya saka miki diyar ki kuka." Umma ko kuka Mubina ta ce tana kicin ta kwaɗo da gudu ta tsaya ganin Mubina ta riƙe Kamal tana kuka. Mubina ko jin maganar Sama ta dawo da ita hankalinta, da sauri ta saki Kamal dan da farko ta mamanta inda take. Kamal ya saurar kamo ta ya ji hannunta ya goyo ce da Sama, "Wallahi sai na bata miki ka haɗa ni da Umma, wasa fa kawai nake mata." Umma ce ta katse shi ta hanyar cewa, "Kamal, ka ci gidanku, ka min 'yata nan bayan ka saka ta kuka, ina ne zaka kai ta?" Dota ta hona ta fiye tana ya fito ta da hannunta. Mubina wata irin kunya ce ta kama ta, ta fuske hannunta ta sadda kanta nufi wajen Umma tana matsar ƙwallon. Kamal ya zura hannunsa cikin aljihun wandonsa yana murmushi ya kura Mubina idanu. Ta nufi wajen Umma cike da nutsuwa take tafiya ta ce, "Umma, Allah ya baku haƙuri, na fita sai na dawo. Wai bari na leƙa kamfani wajen Abu," ya faɗi yana kallon Mubina ta isa wajen Umma. Umma ta kama ta rungume ta ce, "Rabu da shi, zan kama shi ai, mu je kicin." Ta goge mata hawayen idanunta ta kama hannunta suka shiga kicin din. Sama da Kamal suna musu dariya. Sama ta ce, "Wallahi yana matarka ta kashe maka kasuwa wajen Umma." Ta faɗi tana dariya. Hararta ya ce, "Eh, ina ruwan kike ma, ai Saudi zaki yi.
Ki kashe ma Anwar kasuwa wajen Yumna. Kin ga ai babu komai, ni ma za a rama min kan mijinki. Faɗi yana tafiya ficewa ya daga falon. A kicin kuwa Umma ta zaunar da Mubina kan kujera tana mata hira, ita ko kunya take ji da sadda kanta, dan sam lokacin idanunta sun rufe, ta manta cewa dan suke matar rungumi Kamal ɗin ta saka masa kuka. Umma ta buɗe firij ta ɗauko gumba wacce ta ji citta da kanumfari ta dama ta kaɗa kunun tsamiyar tana ma Mubina fira, ita ko kunya ta hana ta magana. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.